Littattafan da za su shiryar da mutane. Da haka jama'a, manufar mu tana biye da manufar Imamul Bagawi. Da haka mun sanya littafin nan, jama'a ku je ku kai labari ko ina. A cikin makon nan muke fatan ko mai zuwa za mu fara shooting waɗannan karatuttuka da kake gani akan intanet, akan YouTube, saboda yanzu labari di ya shiga daga ƙasar Ghana, daga ƙasar Australia, daga America, daga London, suna ta bugo waya: yaushe za ku fara sanya karatun akan intanet? Sai in ce ku saurara, za a fara in Allah ya so. Jama'a mun fahimta? Domin me? Domin a nuna wa mutane yaya da'awar salafiya take. Da'awar mu ba ma yin ta ɓoye, ba abin da muke bari wani ya ari bakinmu ya ci mana albasa. A'a, mu ne muke cin karas da bakinmu da kanmu. Ina fata an gane. Jama'ar musulmi, kun ji babban manufa ta da'awa da ta sa ya rubuta littafin, wato don ya kira mutanen da yake gani sun kauce wa hanya zuwa ga hanyar da take daidai. Ashe mu 'yan salafiya fatan alheri muke. Wato mu ba mu ganin tun da ka ɓata ya kamata a kashe ka kawai, ba mu ganin tun da kana bid'a ya kamata a hallaka ka kawai. Mu 'yan salafiya muna jin tausayin duk wanda ba akan hanya yake ba, muna fatan mishi alheri, muna neman mishi hanyoyin da za su zama mishi dalili na shirya. Wannan shi yasa kaga duk abin da ya shafi waɗannan kimiyya da fasaha a ɗauka a kaset, a yada, a zuba a kaza, kowa ya zo a ce je. Hasali masu sai da kaset da suke ƙunƙunin mun hana su, ba mu hana kowa sai da kaset ba, cewa muka ka zo tushen magani, mu san waye kai, me manufarka. In muka san mutumin kirki ne kai, manufarka kuma addini kake so, ka zauna duk inda kake a garinku. In aka yi karatu za mu aika maka da kaset kyauta, ba ma neman ko kwabo. Menene ya fi wannan sauƙi? To amma matsalar ita ce, akwai da yawa waɗanda suke da'awar cewa su ma suna da'awar salafiya, ba su yi wa kasusuwansu haka ba, sai suka bari 'yan Shi'a da 'yan ɗariƙu da maƙiya ahli sunna suna yaɗawa, suna rarrage kaset ɗin, suna lalata kwalitin shi, suna kaza. Na haka sai a ce su su Albani su suwaye, ga kaset ɗin suwana ana yaɗawa, gashi suwana suna abin nan. Ku je ku dubi wani zindiƙin ɗan Shi'a a Kaduna, duk kaset ɗin da kuke saurare na Malam Ja'afar Asidi, zindiki ya biya ɓata su kaf. Yana taɓa kaset ɗin mu arne, muka sa 'yan sanda suka kama shi, muka ce ba mu maka izini ba. Har nan uban shi ya zo yana ba da haƙuri, muka ce kar ya sake taɓa kasusuwanmu. Wasa ya wasa, amma banda tsikarin uwar miji. Mu da kanmu za mu yaɗa da'awar mu, amma in kai mutumin kirki ne, kai ahli sunna ne, kar ka ɓoye fuskarka, kar ka ɓoye kanka. Daga Bauchi kake, daga Sokoto, daga Katsina, ka zo nan Darul Hadis. In ka shigo, ka shigo da izza. In ka zo ba a cike fan wajen ganin mu, mu ba 'yan gargajiya ba ne. Za ka gan mu muna yawo kamar yadda kowa yake yawo. Ga Albani can, e zo ka, kar ka zo kana wani sanda, ka fito kai tsaye, ba maciji ba ne kai. Ka ce kai ne wane daga garin Katsina, kana so ka rinka yaɗa kasusuwan nan na da'awar salafiya ne. Sai mu ce a Katsina wani malamin sunna ka sani, wanne ya san ka? Sai ka ce ka san Sautu Sunna, Yakubu Musa Kafancan. Nan take sai mu buga mishi waya, ga wani bawan Allah ya ce ya san ka, haka ne? Eh. Ka yadda mutumin kirki ne, ahli sunna ne? Eh. An gama, alga ta mala ya zo ne za a rinka bashi kaset ne. Maka alkawari sai ka tafi da CD da ba zai gaza guda 100 a wurin nan ba, nau'i nau'in karatu kyauta, kuma ka je ka buga. Abin da kawai ba mu so, kakka rage mana komai, kar ka ƙara mana komai, kuma duk inda ka buga sunan kamfaninka, kar ka sa hotonmu, kar ka sake kuma ka sa sunan kamfaninka kaɗai, ka sa sunan makarantarmu, ka sa lambar wayanmu, don ba za ka iya ɗaukar rugurguzan maganganun da ke ciki ban. Aka bugo maka waya aka ce an ji ka faɗi ka, za ka ce a'a, sa lambar wayanmu Darul Hadith 080 33 11 7860. Kana sa wannan wayar, ita ce ta Darul Hadith, sai ka bugo ka ce ka ji an ce kaza bidi'a ne, an faɗi littafi kaza, kai kuma ka duba baka gani ba. Sai a ce a ina kake? In ka ce a Birnin Kib, ƙarshen duniya kenan ko? Za a yi photocopy a aika maka, courier service za a aika maka. In ba haka ba za mu iya scanning a turo maka ta intanet, a ce turo mana email. So babu wata matsala.
In ba munafiki ba, kada wanda ya ji tsoron zuwa wurinmu. In dai kai ka yadda kai mutumin kirki ne, kana da gaskiya, ka taho wurinmu da confidence, sai mu gaya maka, domin Annabi ya ce almuslimuna ala shurutihim. Sannan na biyu, in kai baka sani ba, da mu da makarantar nan kanmu gaba ɗayanmu da ka ganmu, dukanmu muna da rijista da hukumomi na rijistar kamfanoni da makarantu da wuraren da'awa. Duk abin da ka taɓa namu, 'yan sanda za su iya kama ka. A lokacin da za su kama ka, lokacin ne kuma za a ce za a neme mu. Duk abin da aka gani na Darul Hadis, copyright protected, makarantar tana da rijista. Duk waɗannan maganganun da nake da kake jin su suna da rijista. Kana zuwa ka sai kasa ɗin, ka cire wata magana, ka taɓa wata magana, 'yan sanda za su kama ka ne su watsa ka a kotu. Sai in ka turo limaman garinku an zo na an ba mu haƙuri. In ba haka ba sai a kulle ka, a ce an kulle ka shekara 30. Ka je ka tambayi lauyanka. Copyright, biyan kuɗi muke duk shekara don a kare mana mutuncin waɗannan resources ɗin. Ba da wasa muke abun ba. So ba abu ne wanda zaka ce to ai malam wane, a'a, kowa ya iya allon shi ya wanke. Malam wane yadda ya tsara tashi da'awar daban, mu kaji inda muka dosa. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Malam yake cewa wa qad rattaba kitabahu ala al-mawdu'at. Ina son kar ku manta da waccan magana ta ƙarshe da ya ce wa ma yurshidani ilaihi min usulin wa qawa'ida. Sannan su malaman farko suna iya gano abubuwan da Ƙur'ani da sunna suke shiryawa na ainihin usul, wato usulud da'awa, ƙa'idojin da'awa da ƙa'idoji na ilimi. A cikin Ƙur'ani ake cire usulul hadith, mustalahul hadith. A cikin hadisi ake cire jarhu wa ta'dil, ake cire duk ƙa'idoji. Duk wani ilimin lugha da ka sani, kai ne Sibawaihi ko Kisa'i, akwai a cikin Alkur'ani, akwai a cikin sunna. A ƙarƙashin wannan malaman salaf sai zama ƙur'ani ya zama musu dakan ɗaka shiƙar ɗaka tankaɗan bakin gado. Jama'a, kun ji manufar rubuta littafin ta da'awa. Ma'ana waɗanda Bagawi zai ce waɗannan muƙallidai ne, waɗannan 'yan bidi'a ne, waɗannan 'yan kaza ne ko, to ba gulmansu yake ba, kuma sai rubuta littafi don ya shiryar da su. Ahli sunna haka kuke? Lokacin da kuka ce su wane 'yan bidi'a ne, wace hanya kuke don ku mai da su ahli sunna? Da kuka ce su wane fasikai ne, wace hanya kuke bi don ku gyara su? Da kuka ce su wane ba su iya ba, wace hanya kuke bi don ku koya musu? Don haka da'awar mu mu ahli sunna as-salafiyun is all about islah, gyara muke so. Ku tuna bawan Allah Annabi Shu'aib, me yake cewa? In uridu illa al-islaha mastata'at wa ma tawfiqi illa billah alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib. Ba abin da nake nufi da wa'azina sai gyara. Ba abin da nake nufi, ba ni nufin in ci mutuncin wani. Haka Dan Fodiyo ya faɗi cikin Ihya'us Sunna, ya ce wallahi ban rubuta wannan littafi don in ci mutuncin kowa, don ko in tona wa kowa asiri ba, gyara nake so. Ya ce domin duk wanda ya yi littafi ko ya yi wa'azi don ya ci mutuncin wani, Allah zai bi shi har tsakar gidan shi ya ci mutuncin shi. Saboda haka ku kiyaye. Mu 'yan salafiya, duk abin da zaka ji mun ce kaza bid'a ce, kaza shirka ce, ba attack ba ne, ba hari ba ne, ba farmaki muke kaiwa ba. Amma kamar yadda zaka ji kwamishinan 'yan sanda ne, ko kuma ka ji gwamna Adam Oshiomhole ya ce duk wanda muka kama ya yi satar mutane ko ya yi fashi da makami, za mu kashe shi. Ai ba zagin 'yan fashi yake ba, doka yake faɗi, gargaɗi yake faɗi don a kiyaye a zauna lafiya. Don haka ya ce Edo State is no more for criminals. To haka da'awarmu da muke, wallahi gyara muke nufi. Kuma ba mu ce maka mu ma tsarkakakku ne, annabawa ne, a'a, mu ma muna tafiya karatun yana lankwasa mu, yana gyara mu, shine makasudin. Saboda haka ka zo mu faɗi tashi, mu faɗi tare, mu tashi tare. To bayan nan sai kuma tsarin littafin. Wani tsari Bagawi ya biyo wajen rubuta littafin? Ya ce wa qad rattaba kitabahu ala al-mawdu'at. Al-imam al-Baghawi ya tsara wannan littafin nashi kashi-kashi, shine mawdu'at. Littafin ba kawai zubo shi kamar ruwan sama ba, a'a, ya kasafta shi kashi-kashi ala tariqati ashabil musannafat min al-muhaddisi, amma a bisa hanyar Masu rubuta littattafai daga cikin malaman hadisi, ku kiyaye, domin littafin hadisi ne, shi kuma malamin hadisi ne. To malaman hadisi, barin gaya muku, hatta littattafai da suke rubuta ko suna rubuta su ne a bisa kowane tafarki wanda kaga Riyadu Salihina ba tafarkin su ɗaya da Bulugul Maram ba. Kaga Umdatul Ahkam ba tafarkin su ɗaya da littafin Arba'una Hadith ba. Kaga waɗannan littafan guda huɗu da na faɗi, hadisai ne a ciki ko? To kowanne tafarkin da aka rubuta shi daban. Amma kai a wurinka sai ka ga Bulugul Maram, Riyadus Salihin, Umdatul Ahkam, Arba'una Hadith, dukkan littafan hadisi ne. In ka je wurin malamin hadisi sai ka ji ya ce wannan Umdatul Ahkam an rubuta ta ne a bisa tsarin Kutubul Ahkam as-Sahiha, wannan kuma sai a ce Kutubul Ahkam wadda take isti'abi al-mustaw'iba, ma'ana Bulugul Maram. Don haka ya ce min adillatil ahkam. Sai a ce maka wannan Arba'un Hadith fa ala tariqati wa'azil muhaddithin. Masu wa'azi daga cikin malaman hadisi sai suke tsamo waɗansu hadisai, amma sai su tsara su 40 zuwa 48 ko 50 a bisa wannan tsarin ne. Riyadu Salihina fa littafi ne na tarbiyya da tahzibi wanda malaman hadisi suka rubuta. Madadin ka je ka ɗauki Durratun Nasihina ko Tambihul Gafilina ko Bada'i'uz Zuhuri, sai a ce maka to ga littafin Riyadu Salihina ala tariqatil muhaddisi. So malaman hadisi komai da kaga su ne a bisa tsari ne, ba kawai suna yi ne yan ma habba wa dabba ba. Da haka kun ji jama'a, ya tsara littafin kashi-kashi, ya fitar wa da littafin maudu'i, kamar ya ce kitabu kaza, kamar yadda zaka zo ka ji babu kaza, an fahimta ko? Sannan kuma sai bi hanyar malaman hadisi da ke rubuta littafai. Fa jama'a al ahadith al muta'alliqa bi kulli mawdu'in fi makanin wahidin. Dan haka sai tattara hadisan da ke da alaka da ainihin matsala ɗaya a wuri ɗaya. Misali, hadisan sallah, sai biya tattara maka su kaf a wuri ɗaya. To in kuma ya ce maka hadisan zakka, babin zakka ko, to ba za ka ga hadisan can na sallah ba, sai kuma na zakka. In kuma ya ce maka babin aure, to ba zai kawo maka hadisan zakka ba, sai na aure. Haka ya tsara littafin. Yanzu kana fahimtar me? Kaga bai bi irin tafarkin Imam Bukhari ba a nan kenan. To shi kuma abin da Bukhari ya yi, shi ma kuma wani tafarki ne na rubuta littafi. Shine sai a kawo hadisin da ke bayanin zakka, amma ana so a yi hujja da shi game da sallah. Shi kuma yana nufin sai ka wasa kwakwalwarka za ka iya gano hujja. To shi kuma wannan sai bi hanyar su Abu Dauda wajen wannan, ya bi hanyar su Tirmidhi da su Nasa'i. Shine hadisan zakka a babin zakka, hadisan ciniki a babin ciniki, hadisan zuhudu a babin zuhudu. Amma Imam Bukhari sai kawo maka hadisin tashin alkiyama ko, sai kawo maka shi kuma a falalar kiran sallah. Ma'ana gaba ɗayan duniya ta tashi kake gani? A sai ce maka ga hadisin kiran sallah a ƙarƙashin wannan. Yana so ka wasa ƙwaƙwalwarka, ya za ka iya gano hujjar da ke ciki. Jama'a, mun fahimta? To jama'a, kun fara jin salo na farko. Duk hadisan da suka shafi abu ɗaya yana tara su a wuri ɗaya. Wa atlaqa lafzata, wannan lafzata ne za ku buga ɗigon ta'un, ba lafzahu ba ne. Haka yake ko mala ana ka? Eh, wa atlaqa lafzata kitaba, wa atlaqa lafzata kitabu, wa atlaqa lafzata kitabu. Zaka ji ya saki kalmar kitabu kai tsaye ko alal unwanil am. Idan ya zo ƙulla babi na gaba ɗaya, unwani, topic na gaba ɗaya, kamar me? Kamar aure, sai ce kitabu nikah, kitabun nikah. To kaga wannan al'unwan al'am kenan. To a ƙarƙashin aure akwai mai? Akwai sadaki ko? Sai kuma ka ji ya ce maka babul mahari, babin sadaki, babu khitbatin nisa, sai kuma ya ce babin neman aure. To don haka kaga idan ya tashi sai ka ji ya faɗi kalmar kitabu kai tsaye alal unwan al'am aljami li ahadith muta'addida, ga ainihin wato kan darasi na gaba ɗaya wanda ya tattaro duk hadisan da suke daban-daban a ƙarƙashin wannan matsalar. Ma'ana lokacin da zaka ji ya ce maka kitabu salati, ko kun fahimta? To yana nufin Da sallar shafa'i da sallar witri da sallar azhar da sallar kaza, duk za ta biyo ƙarƙashin nan. Shine al'unwan al'am. Sannan wali abwabi, haka ne, kathira min jinsin wahidin. Sannan kuma babuka daban-daban na jinsi daban-daban, duk sai ka ga ya haɗa su a ƙarƙashin kitabu ɗaya. Abin da yake nufi kenan, hadisan da suka zo akan matsaloli daban-daban, babukan da suka zo akan matsaloli daban-daban a ƙarƙashin zakka, sai ga ya tattaro su a kitab, a ƙarƙashin kitab ɗaya. Kamar me? Kal iman. Ya ce maka kitabul imani ko? To a ƙarƙashi kuma sai ka ji ya ce maka babun al'imanu yazidu wa yanqusu, imani na ƙaruwa yana raguwa. Sai ce maka babu shu'abil iman, babin da ke bayanin rassan imani. Haka wassalati, haka kitabus sala, wal biyu', haka kitabul abin nan buyu'a, matattarar kasuwanci. Wa atlaqa lafzata, nan mata kuri ne, wa atlaqa lafzata babu ala al ahadith allati tadullu ala mas'alatin khassa bi ainiha. Lafazin babu kuma sai yake faɗin shi game ga ainihin hadisan da suke nuni ga matsala guda ta musamman a ƙarƙashin wannan. Kamar yadda na ce, kitabun nikahi, littafin aure, sai kuma ya ce maka me? Babul khitba, babin neman aure. To yanzu kaga wannan babin yana tattauna wata matsala ne a ƙarƙashin neman aure ko? To kuma can sai ka ji ya ce maka babu talaki, babin sakin aure, babul khul'i, babin khul'i, babu zihari, babin zihari, duk a ƙarƙashin me? A ƙarƙashin aure suke biyowa. Mala ya ce wa qad tawakha diqqata fi zalika, kuma ya tsaya ya lura da keke da keke, bai saba ba. Abin da yake so ya ce maka kenan, wa qad tawakha diqqata fi zalika akthara min kulli man taqaddamahu mimman allafa fi mawdu'ihi. Imam al-Baghawi ya tsaya ya lura da keke da keke a mafi yawancin akan haka fiye da duk wanda ya gabace shi daga cikin waɗanda suka yi rubuce-rubuce a ƙarƙashin irin abin da ya rubutu a kai. Kun san me wannan magana take nufi? Wannan malamin Bagawi ya zarci Bukhari akan haka, ya zarci Muslim, ya zarci Abu Dauda da Nasa'i da Tirmidhi da Ibnu Majah da su Tahawi, ya zarce su. In har ya ce babin kaza ko, yana tsayawa a natsa sai ya cika abin da ya faɗi keke da keke. Ko kun fahimta jama'a? Ya tsaya ya bi biddiqqa. Wa yadhharu dhalika jaliyan, kuma wannan magana da muka faɗi tana bayyana ƙarara, wadihan, a fili, bil muqarana. Idan ka ɗauko Sahihil Bukhari ka gwada, ka ɗauko Sharhu Sunna ka gwada, in ka ɗauko Sunan Abi Dauda ka gwada, ka ɗauko Sharhu Sunna ka gwada ko, za ka iya ganin wannan magana da muke faɗa maka ƙarara. Za ka ga hadisin da Abu Dauda zai ƙulla babi, so da dama wani lokacin sai ka ga hadisin da a ce ba shi ya kawo ba, da wancan ya kawo. Amma Bagawi duk hadisin da zai kawo sai ya tabbatar keke da keke ya dace da babin da ya kulla. Wa kathiran ma yaqtabisu min al-Imam al-Bukhari, amma duk da haka fa so da yawa kuma yana gutsuro wasu abubuwa daga Imam al-Bukhari, anawin al-bab, kamar kanu na babi, babin kaza ko, to wani lokacin daga Bukhari yake ɗaukowa, bi lafziha, da lafazin yadda Bukhari ya rubuta babin, wa nassiha, da kuma kalmomin Bukhari, alwaridati fi jami'ihi sahih, yadda ya zo a cikin littafin al-Imam al-Bukhari. Kuna fahimtar wannan maganar? Duk da kaji an ce ya yi wa kanshi tsari kuma ya kiyaye tsarin har ya fi waɗanda suka gabace shi ko, amma shi fa bai ce ya fi su ba, ba shi ya ce ya fi su ba. Malamai ne suka yi aikin ganowa cewa har ya fi irin su Imamul Bukhari cika alkawarin da abubuwan da yake faɗi. Amma kuma tare da haka wani lokacin yana kwafo babi daga Bukhari da lafazin Bukhari da komai da komai. Yadda za ka ga Imamul Bukhari ya ce babu kaza, sai ka ga Bagawi ya ɗauko keke da keke. Kuma kun san wani abu? Sai Bagawi sai ya ruwaito wannan hadisin na Bukhari, shi kuma na tashi hanyar. Jama'a, kuna fahimtar wannan da kyau? Kar ku manta, yanzu muna bayani ne akan yadda tsarin littafin yake.
Yanzu duk in ka gama jin wannan karatun, ran da muka zo muka shiga littafin, ni kaina zan samu sauƙin in na zo yi muku wasu bayanan, dan na san na yi muku share fage a yau. Ina fata an fahimta. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka. Malam sai ya ci gaba da cewa, na'am, ودرج على أن يفتتح كل كتاب وأحيانا بعض الأبواب بآيات تناسب موضوعه مذيلة بما أثر عن الصحابة والتابعين من تفسير لها وتوضيح لمعانيها. To jama'a, kuma kun ji nan kuma Imam al-Baghawi zai bayyana maka cewa shi salafi ne. Ga bayanin kama haka: wa daraja ala an yaftatiha kulla kitabin, kuma sai ya tsara buɗe kowane kitab, kowane, in ya ce kitabul iman, kitabul zakati, kitabul jihadi, sai ya tsara wa kanshi kowane kitab. Wa ahyanan, wani lokacin ma banda kitab, ba'dal abwabi, wasu daga cikin babubbukan, ya nemi su share fage bi ayatin, da ayoyi na Alqur'ani, tunasibu mawdu'ahu, waɗanda suka dace da wannan kitabu kaza ko babu kaza. Ko kun fahimta? Abin da ake so a ce maka, duk inda al-Imam al-Baghawi ya kulla kitab, ko in dai kitab ne kitab, to zai fara da ayoyi na Alkur'ani. Idan kuma babu ne, to yakan fara da ayoyin Alkur'ani, amma wani lokacin baya fara da ayoyin Alkur'ani. Amma in dai kitab ne, to da ayoyi yake farawa. To kaga ka fara sanin wannan. Idan babu ne fa, yakan fara da ayoyin wani lokaci, wani lokacin kuma baya fara da ayoyin. To idan zai fara da ayoyin, kowace aya yake ɗibowa ya lafka? A'a, kar ku manta na gaya muku malamin tafsiri ne. Ku tuna wannan tafsirin nashi da na ce. Ka gan ka zo kana karanta wannan tafsirin nashi, wallahi alazim sai kai mamakin cewa wannan malamin wani iri ne ne kuma ya tare ɓangaren hadisi da fiqhu, ya zo kuma dan tafsirin da za ku yi ku sami geran kunu a wurin 'yan siyasa, kuma na ma tare. Na fata an gane. Ma'ana duk ya tare ko ina. Ibnu Taimiyya sai da aka yi mishi tambaya, algafata malam Ibnu Taimiyya, da tafsirin Sa'alabi da tafsirin wani da wanne ne ya fi kyau, wanne fi inganci, wanne fi kusa da malaman farko? Ya ce tafsirin Bagawi. Ya ce babu bid'a a cikin shi, babu ƙarerai, babu kaza ba duka. Wannan tafsirin kana buƙatar shi, gashi nan ana da shi a makaranta. Kuma alhamdulillah, ina gaya wa matasa, jama'a, wallahi yanzu ko kuna rayuwa a duniyar da ga kuɗi ga littafi. Wallahi ni ɗin nan da ba shekaru na tara da yawa ba, shekaru 30 da suka gabata, wallahi mun rayu lokacin ba kuɗin, kuma in ka samu kuɗin da ƙyar za ka samu littafin. Yanzu ku ga littattafai nan ko'ina ana kawowa. Wallahi a lokacin za ka nemi littafi iya iyawarka, wallahi sai ka rasa. Ga kuɗin za ka samu. Ku je ku tambayi duk dattijan da ke sai da littafi a nan kasuwar Zaria. Ku je ku tambayi dattawa guda biyu sun ishe ku misali. Tambayi Malam Ibrahim, tambayi Alaramma yana nan mai ido ɗaya da yake kanne shi ɗin, ka ce ya san Albani. Kullum muna gindin su shekaru 30 da suka wuce. Shi yasa lokacin da wani lokaci wasu suka je za zage mu wurin Malam Ibrahim, sai Malam Ibrahim ya ce a wannan, ya ce tun yana dan mutsi da yake tara littafi. Kai wallahi kai wa kanka kiyamun laili, kai shiru. Tafi Kano, tafi Maiduguri, tafi duk inda ake sai da littafi a arewacin Najeriya. Shekaran jiya ko jiya nake tambaya wasu sun zo daga Sakwata nan. Na ce ina dattijan nan dan agaye? Aka ce ya rasu yau kusan shekara 3. Har Sakkwata nake tafiya wurin shi siyan littafi. Sharu Sala ya fara sani na ne wajen siyan littafi a shagon shi, bookshop ɗin shi da ke Hausari. Tun ana sai da Bulugul Maram nawa, guda uku ake hada na Bulugul Maram, sai a yi mana ragi, sai a siya mana ₦1, saboda uku da sisi ne, sile 3 da sisi kowane ɗaya. To in aka haɗa ɗaya ya zama nawa? Ya zama ₦100 da sile 5 kenan ko lissafin? Eh, naira ne ko ₦1, ₦1. To sai a yi mana ragi. Wallahi akwai wani dattijo a Makka, jama'a, ɗaliban makarantar nan ku nemi littafin, yana sama. Da na je zan siya, wallahi ya gane ni a Makka. Ya yi ritaya daga sai da littafai ne, yana ya tsufa, yana abin nan. Shikenan da na je zan siya, Jami'ul Masanid. Sai ce riyal 400. Sai na ce a ai dole kai mini ragi. Muryata kawai uban ya jiyo. Yana zuwa sai dafa ni, sai ce wa ɗan, lazim lazim a takhfid. Ya ce wannan yana siyan littafi a wurin nan tun kafin ka san za ka fara zuwa wurin nan. Sai ce ka riyal 170. Na ce jazakallahu khairan. Sai ce ka 150. Riyal 400, sai ce in ba da 170. Na ce Allah ya saka maka da alheri. Sai ce kai ba da 150. Ina fata an gane. So hakikanin al'amari jama'a ku sani, ɗaliban ilimi, wallahi Allah ya raya ku a zamanin da har zaka ga ɗalibi yana sa riga mai haske. Wallahi jama'a, har na gama karatu ba na iya sa shadda, ta yi min tsada. Ba don kuma ba, saboda littafi. Don ba zan iya ɗiban kuɗi in sai shadda ɗinka ba, saboda ina so in sai littafi. Kuma in na sai abuna sai na zauna na karance shi kaf, ba zan ƙyale shi ba, ko ƙwaya ɗaya ba na bari sai na karanta abuna. Kuma Allah ya riƙe mini haddar duk abin da na karanta shekara 30 ɗin nan. Yanzu nan ina magana zan iya istihdarin abuna. Alhamdulillah, na ce Allah ya riƙe mini, ba ni na riƙe ba. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Saboda haka ɗalibai, wallahi tallahi ku dage. Malam yake cewa wa daraja ala an yaftatiha kulla kitabin wa ahyanan ba'd al abwab bi ayatin tunasibu mawdu'ahu. Sai malamin ya tsara wa kanshi zai buɗe kowane kitab da ayoyi waɗanda suka dace. Wani lokacin har wasu babuka yakan buɗe su da ayoyin da suka dace da abin da zai magana a kai. In ya ce babin da ke bayani akan tseren dawakai, sai kawo maka wal'adiyati dabha. Ko kun fahimta jama'a? Sannan muzayyilatun, sai kuma ya biyo bayan waɗannan ayoyi bima usira ani sahaba, da abin da aka samo daga sahabbai, wattabi'ina, da tabi'ai, min tafsirin laha, na fassarar waɗannan ayoyin da ya kawo. Ko madadin shi ya fassara maka da kanshi ko, sai ce Ibnu Abbas ya ce, Dhahak ya ce, Ikrimatu ya ce, Mujahid ya ce. Kuma kun san wani abu? Kun ga babban madogarar shi jama'a, tafsirin Tabari, tafsirin al'imamu Ibnu Jarir Tabari. Duk duniya ahli sunna a wajen tafsiri kuma ba su da hamshaki kamar wannan. Sai ya je ɗibo menene sahabbai suka ce game da ayoyin, menene malaman tabi'ai suka fassara. Kun ga mutumin nan ba da ka yake harkar shi ba, saboda zai muƙabalanci duniya ne ta takalidanci. Zai karɓe wani bom da ke hannunka ne, Ya baka me? Ya baka ilimi, to sai ya baka ingantacce. Haka ake yi. Ko kun fahimta jama'a? Saboda haka sai ya tsaya ya tsara ga ayoyi, sannan fassara fa sai ɗibo daga sahabbai da tabi'ai ko. Sannan wa tawdihun, nan wa tawdihun ne, akwai ya'un tsakanin dadun da ha, haka yake anaka. Wa tawdihun li ma'aniha, da kuma bayyana ma'anonin waɗannan ayoyin, wato don ya fassara maka su ya kuma fito maka da ma'anoninsu. To jama'a, kun ji abin da na ce, kun ji salafiyanci jama'a. Salafi in ya jawo aya ta Alkur'ani ko baya fassara ta da kanshi, sai ya ɗauko waɗannan tafsirai na Ibnu Jarir, tafsirin Ibnu Kathir, tafsirin Abdurrahman ibn Abi Hatim, sai ce wannan ayar da ta ce kaza, Ibnu Abbasin ya fassara ta da kaza, sahabi Mujahid ya fassara ta da kaza, Abdullahi dan Mas'ud ya ruwaito daga Annabi, Annabi ya ce kaza, Sayyidina Usman ya ruwaito daga Annabi, Annabi ya ce kaza. Sai kuma ya ce a duba littafi kaza, an ba haka ba sai kawo isnadi. Wannan shine da'abin, wannan shine ɗabi'ar mu. Don haka in za ka yi salafiyanci, to ka rabu da irin wannan tafsiri nasu wanda za a ja maka wadduha wallaili idza saja, wadduha, a ce na rantse da sallar walha. A wurin Allah ya ce sallar walha? Ya ce ne wadduha, ya rantse da duha. To in ka ce sallar walha ko lokacin walha, sai ka ce muna da fassara daga sahabi Ibnu Abbasin, ga ta a littafi kaza. Shi yasa in za ka yi tafsiri salafi ko, wallahi alazim ka kiyaye magana irin wannan kankama kankaman riguna da kuke ga masu tafsiri ke sawa, wallahi baka da lokacinsu. Malam Bakar Gumi gashi nan malamin tafsirin duniya ne.
Amma ya ce in azumi ya gaba ɗaya sai ya rufe makarantar shi, sai ya sauke littafan tafsirin ɗakin shi gaba ɗaya. Zai iya fassarawa fa irin wannan fassara ta ciwa-ciwa, ya ce amma sai ya yi nazari, sai ya yi lesson plan. Yanzu sai ka samu wani ɗan magyazo ya wuni yana gudu a babur, bayan minti 5 sai kuma ka gan shi zai muku tafsirin Alkur'ani. Yaushe planning for the lesson? When did you plan against the lesson? When did you plan for the lesson? Sai ka tsaya ka shirya, sai ka bincika hadisanka da za ka yi magana, ka gano sun inganta ko ba su inganta ba. Da wannan aikin yake tabbatar mana da salafiyancin Bagawi a wajen tafsirin Alkur'ani. Mu ci gaba kuma mu ji wajen tafsirin hadisai yaya salafiyancin shi yake. Malam ya ce, summa yasuqul ahadith almuta'alliqa bil bab. Kun ji fa, in ya kulla babi ko ya kulla kitab, sai kawo ayoyi, sai kawo fassarar malaman sahabbai da tabi'ai. To sa'annan sai kuma ya fara kwararo hadisan da ke da alaka da babin, allazi tarjama lahu, babin da ya kulla, min dawawini sunna, daga manyan littattafan sunna. Kun fahimta? Daga Bukhari, daga Muslim, daga Abu Dauda, daga Nasa'i da Tirmidhi. Amma bari ku ji shi yadda yake. Ba budewa yake yana kwafewa kawai ba, a'a. Shi Bagawi ya je ya koyi littattafan ne a wurin malaman shi. Malaman shi sun ba shi ijaza, sun ba shi certificate. To in ya zo a cikin littafin shi yanzu, wannan hadisin da ke cikin Abu Dauda ko, ba wai zai kawo maka shine ya ce maka rawahu Abu Dauda ba, a'a, sai kwararo nashi isnadin: haddasani fulanun, haddasana fulanin, qala akhbarani fulanun. Can sai ka je an Abi Dawuda, kaji inda suka haɗe, kaji yadda yake yi. Shine sai ya thumma yasuqul ahaditha almuta'alliqata bil bab alladhi tarjama lahu. Sai ya fara kwararo hadisai waɗanda ke da alaƙa da babin da ya ƙulla, min dawawini sunna, daga manya-manyan kundaye na sunna, al-mu'tamada, waɗanda ake dogaro da su, allati talaqaha, waɗanda ya ruwaice su, ya koyi karatunsu, bisanadil muttasili ila mu'allifiha, da isnadi wanda ya kai har zuwa ga mawallafansu. Da haka Imamul Bagawi, jama'a, baya cin mushen bera. Na'am, kun san mage ba ta samun mataccen bera ta ci ko? To kai yadda za ka buɗe Bukhari ka zo ka ce rawahul Bukhari ko, Imamul Bagawi baya yin haka. Ya je ya koyi Bukharin ne ta hanyar nashi isnadin, malamin shi nashi isnadin har zuwa kan Bukhari. Don haka yanzu in ya ruwaito hadisi zuwa ga Bukhari, to yana da isnadi ne zuwa ga Bukhari. Don haka shi ba irin ka bane, ba ya tsinci Sahihul Bukhari a bookshop bane ko a library, a'a, ya ruwaice shi ne a wurin malamai. Kuma har yanzu ane a duniyar ilimi. Amma a ƙasashenmu, ɗalibi nawa ne zai fara zuwa karatun Bukhari? Ɗalibi nawa ne zai fara zuwa karatun Muslim? Balle Sharhu Sunna a sauke da shi. Da an fara kwana 2, in ya ji wata hayaniya ta shigo, sai ce kun jin da gaskiya take nan. Zai ka ji suna jefa bama bamai, sai ce ga inda sunna take nan. Amma su Albani suna bata mutane lokaci ne. Yaushe za a ce sai an sauke littafi kaza za a yi musulunci? A'a, ba mu ce sai an sauke ba, muka ce ana yin karatun ana musulunci, ana yin karatun ana musulunci. Ya fara zuwa karatun kwana 2 sai ce kai, kullum Malam Albani kwararo matsaloli yake, to yaushe za a zama irin shi ne? A sai ran da Allah ya nufa. Yau ai shi ma ba shi ya mai da kanshi ba. Ai wani classmate ɗina daga Kano ya taɓa zuwa ya same ni, ya ce wallahi sun yana karantarwa ne a Kabo, Kabo jihar Kano. Ya ce wallahi wani lokacin har tsoro yake ce shi ajin mu ɗaya. Na ce dan me? Ya ce a'a. Ya ce wallahi tsoro yake ji. Ni ce wallahi ka faɗa kowa, har ma ka ce ka taɓa koya min karatu. Ya ce kai, wallahi ba zai iya ba. Na ce yau ƙarya ne. Sai ce shi yanzu wai tambaya ta zai yi, da za a tambaye ni waya zan iya mai da mutum irina? Sai na ce ni na mai da kaina irina? Yo ni waye a cikin suwa ne? So matsalar ita ce, ba muna cewa ne za a yi ta karatu, za a yi ta karatu, kai ba za ka je ka karanta ba sai ran da aka yaye ka. A'a, kana koyo nan, kana zuwa kai ma kana koyarwa, kana koyo, kana zuwa kana koyarwa. Haka ake yi. Yanzu kana koyan Sharhu Sunna, sai ka je ka sa mutane anguwa ku Arba'una Hadith. Kana sauke Arba'una Hadith, sai ka sa musu Riyadu Salihin. Haka ake yi, saboda daga cikin wannan karatun yanzu kana ƙara samun ilimi da yake iya koya maka yadda zaka iya karantar da Bulugul Maram.
To haka ake yi. To ana nan ɗin sai ka ji ka zo ka wuce Albani ma, kai ma baka sani ba. Haka ake yi. So ba cewa aka yi sai ran da aka yaye ka sannan za ka je ka karantar ba, a'a. Amma kana ƙara gaba ne, karatu na ƙara gaba, kai ma kana karantarwa, haka ake so. Yawan aka ce jama'a kamar kuɗin nan ni in tara ku, a ce kuma sai ran da na sauke muku karatu sannan za ku fara karantarwa, ai sharri ya samu da'awar tamu. Anguwanni za su yi shiru kenan. Yanzu anguwa nawa nake zuwa nake karatu, gari nawa nake zuwa nake karatu? Amma muka zo muka yi karatun anan, kai kuma je ka da asuba ka dasa, kai kuma je ka tsakanin sallah azhar zuwa la'asar, kai kuma je ka ka samu matan aure kana biya musu, kai kuma je ka ka samu yaran anguwa su kana karanta, sai ka ga nan da nan da'awar ta fantsama. Haka ake so jama'a. Allah madaukakin sarki ya wuce mana gaba. Addu'ar mu kenan. Don haka malam yake cewa thumma yasuqul ahadith al muta'alliqa bil bab alladhi tarjama lahu min dawawin as-sunnah المعتمدة التي تلقاها بالسند المتصل إلى مؤلفيها، وقد التزم غالبا أن يذكر السند إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم. A galibin lokaci, a mafi yawancin lokaci, Bagawi ya lazimta wa kanshi cewa sai dai ya kawo isnadin shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yadda Bukhari zai ce haddasana haddasana, hakan Annabi, shi ma Bagawi haka ya lazimta wa kanshi, amma a galibi. Thumma yadhkuru makhrajahu, sannan in ya gama ambatan nashi isnadin ko, to sai kuma ya faɗi mafitar wannan hadisin, wannan isnadin nashi. Sai ce kaga wannan hadisin da ka ji na ruwaito shi ɗin nan, to Bukhari ma ya ruwaito irin shi, shine makharaj ɗin. Ma'ana banda ni akwai waɗanda suka gabace ni, su ma sun fitar. Idza kana fi sahihaini, in ya zama wannan hadisin da Bagawi ya fitar yana nan cikin Bukhari da Muslim, aw fi ahadihima, ko kuma yana cikin ɗaya daga cikin su, fa yaqulu, sai ka ji ya ce muttafaqun alaihi. Dan haka zaka rinka ji in ya kwararo nashi isnadin ko, to ya kawo nashi, sai kuma ka ji ya ce muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ma sun fitar da shi, aw akhrajahu al-Bukhari aw Muslim, ko kuma Bukhari ya fitar da shi ko Muslim. To amma bari ka ji, kai abin da ka saba, in aka ce Bukhari ya fitar da shi, Muslim ya fitar da shi, wane ya fitar da shi, za a je a duba a Bukhari a gan shi keke da keke ko? To ba haka Bagawi yake nufi ba. Me yake nufi? Bari ka ji abin da malamai suka ce. Ya ce me? Wa muraduhu bidhalika, idan ka ji ya ce Bukhari ya fitar da shi, in ka ji ya ce Muslim ya fitar da shi, ko Bukhari da Muslim sun fitar da shi, abin da yake nufi bizalika da wannan magana, annahuma akhraja aslahu, sun fitar da asalin shi, ma'ana suna da lafazi irin irin shi, amma ba lallai keke da keke ba, au ba'da lafzihi, ko kuma sun fitar da wani lafazin, au ma'anahu, ko kuma sun fitar da shi hadisin amma da ma'anar shi, la kullahu nassan, ba dukkan shi a nassance yadda ka gan shi a Sunan Kubra ba. Kun ga wannan maganar tana da kyau ka fahimce ta. Na taɓa wa 'yan ajin Abubakar ne Siddiq wannan karatun, an ɗauka a kaset a cikin karatun littafin Alba'ithul Hafiz, cewa mutaakhiril muhaddithin, malaman hadisi da suka zo daga baya baya, irin su Bagawi, irin su Hakim, irin su Dara Qutni, irin su Baihaqi, idan ka ji sun ce maka wannan hadisin yana cikin Bukhari, ba lallai ne ka je ka duba a Bukhari ka same shi da lafazin shi ba. Abin da suke nufi, Bukhari ya ruwaito wani sashi nashi, ko Bukhari ya ruwaito asalin maganar, ko Bukhari ya ruwaito shi da ma'anar shi. Ina son ka riƙe wannan maganar da kyau. Wallahi wannan tambayar har masu PhD a ɓangaren hadisi ane musu. Sai a ce idza qala wahidun min al-mutaakhirin أن هذا الحديث الذي أخرجه هو أخرجه البخاري أو مسلم، ماذا يعني بذلك؟ Idan malamin hadisi da ya rayu a baya-baya irin waɗannan, in aka ce baya-baya ana nufin duk wanda ya tsallake shekara ta 300 to ya zama mutaakhir. Duk wanda ya rayu daga zamanin Annabi zuwa shekara 300 to yana daga cikin ƙudama'u. To daga shekara 300 har duniya ta tashi to yana daga cikin mutaakhiri. To kaga Bagawi kuma ya rasu shekarar hijira tana da 516, kaga mutaakhirun. Hakim, Dara Qutni, dukkan su waɗannan mutaakhirina ne. To in suka ce Bukhari ya ruwaito hadisi ko Muslim, ba lallai ka samu hadisin a cikin Bukhari da wannan lafazin ba. Ka kiyaye wannan maganar.
To amma bari ka ji, da yake malaman su kansu ƙwararru ne ko, sai suka ce wa fi zalika tasahulun. Amma wannan abun fa da Bagawi yake yi ko, to akwai sakaci, akwai saba ka'ida, amma ghairu darrin inda ahlil ilmi bi hadha fan. Saba ka'ida ce, sakaci ne, sassauci ne, amma ba mai cutarwa ba a wurin malaman hadisi, saboda su malaman hadisi suna da ka'idarsu. Idan ya ce maka akhrajahul Bukhari, abu na farko sai ka duba shi wannan iri ne, mutaakhiri ne. To duk malamin hadisi ya san kawai akhrajahul Bukhari la bi nafsihi, la bi nafsihi, la bi lafzihi, lakinnahu bi ma'anahu aw ba'dahu. Saboda haka yake da kyau in kana karatun waɗannan littafan ko ka je a koya maka ilimin hadisi. Shi kuma ilimin hadisi da ka ake iya shi. Na'am, ko da ka karanta littafi, amma so ake ka fahimce shi da ka. In ka fahimce shi da ka, shi kenan baka da matsala. Idan kun gane wannan da kyau jama'a, wannan abin da Imamul Bagawi da shi da sauran mutaakhiruna suke yi, asali zaka ga kamar saba ka'ida ce ko? Amma malaman hadisi sun ce tunda kuma ka'idar ko da ike an saba ta, amma kuma an sani, an san me suke nufi, to ba komai. To kaga waye san me suke nufi? Sai ahlul ilmi, sai waɗanda ke sha'anin ilimi. Kenan yanzu idan kai baka koyi wannan littafi na Sharhu Sunna ba, baka koyi littafin Sunan Kubra ta Baihaqi ba, in ka zo kana karanta hadisi sai ka ji ya ce hadha hadithun sahihun akhrajahu Muslim, sai ka tafi Muslim neman hadisin, sai ka ƙara rayuwarka baka gan shi ba. Amma malamin hadisi yana zuwa sai ce maka, me kake nema ne? Sai ka ce ina neman hadisin nan da Bagawi ya kawo ne, ya ce yana cikin Muslim. Sai ce ai ba za ka same shi ba. Sai ce to ai gashi ya ce. Sai a ce eh, ai mutaakhiri ne. Abin da yake nufin ya faɗa haka, yana nufin akwai irin lafazin, akwai shigen shi, akwai ma'anar shi, amma ba lallai keke da keke ba. Jama'a, kun san wannan ka'ida tana da muhimmanci a nan, ku fahimce ta ko? To daga nan za ka gane bambancin wanda ya zo karatun muƙaddiman nan da wanda kuma ya ƙi zuwa. Ran da aka zo ana karatun aka ce hadha hadithun muttafaqun alaihi, kai ka fahimci me yake nufi da muttafaqun alaihi din. Bukhari da Muslim sun ruwaito irin shi ko shigen shi ko mai ma'anar shi, amma ba lallai a sami keke da keken irin shi a cikin Muslim ba. Sai malam ya ce wa ahyanan yadhkuru haditha bi sanadihi min ahadi sahihaini, amma wani lokacin kuma sai ya ambaci hadisi da isnadin shi wanda ya samo a ɗaya daga cikin Bukhari da Muslim, kamar yadda na bayyana. Kana cikin karatun isnadin za ku ji yana cikin isnadin ko, sai ka ji ya ce haddathana Abu Abdullah Muhammad bin Ismail al-Bukhari a cikin isnadin, ko ka ji ya ce haddathana Abul Hussein Muslim bin Hajjaj, ko ka ji haddathana Abu Isa Muhammad bin Saurat Tirmidhi, ko haddathana Abu Dawud Sajistani. Haka zaka iya ji ya ruwaito ainihin da isnadin shi min ahadi sahihaini, thumma yu'aqqibu alaihi biqawlihi hadha sahihun. Ya ruwaito hadisi cikin Bukhari ko cikin Muslim, amma sai cike maganar shi da cewa wannan hadisin sahihi ne, aw muttafaqun ala sihhatihi, ko kuma wannan hadisin an haɗu akan inganta shi. Yakan yi haka. Shin ko wannan maganar rena wa Bukhari aikin shi ce? In na zo gobe zan tattauna muku, saboda wannan rikicin ya taso tsakanin Muhammad Nasiruddin Al-Albani da shi da ainihin Abdul Fattah Abu Ghudda kusan shekaru 45 da suka wuce. Mai yiwa gobe zan zo muku da bahasin wanda na daɗe ne muku alkawari, ku samu ku photostat da Albani ya fara takhrijin littafin Sharhul Aqidati Tahawiyya kamar shekaru 45 da suka wuce ya fara takhrijinta. In ya zo kan hadisi da Bukhari ya ruwaito sai ce sahihun, in ya zo kan hadisi da Muslim ya ruwaito sai ce sahihun rawahul Bukhari. Abu Ghudda ya rasa inda zai tsogali Albani faɗa, inda zai lalube shi faɗa, sai ya ce yanzu nan Albani yana nufin kenan hadisan Bukhari da Muslim ba su inganta ba sai in shi ya faɗa. Da Albani ya tashi ya bashi ansa kusan shafi 70, shine nake cewa zan zo muku da shi gobe. Yana cewa ai wannan ɗabi'ar ba kai na farau ba, ya shiga cikin littattafan duniyar ilimi na malamai irin su Tahawi da sauransu. Sai ce to yanzu Tahawi kuma da ya ruwaito hadisin gashi ya ce daga Bukhari ne kuma ya ce ya inganta, me yasa shi baka yi mai raddi ba sai ni? Na yi maka kashi akan gadonku ne? To duk za mu tattauna waɗannan abubuwan, abin da ya sa dan ka zama ala basiratin min al'amr.
Samir da ya zo cikin aikin shi a Bulugul Maram ya yawaita haka. Ga hadisi cikin Bukhari da Muslim, amma sai ka ji Samir ya ce sahihun. Saboda me? Domin aikin takhriji ne. To shi kuma aka ce takhriji, ko ku kiyaye, ɗalibai in suka zo aka ce, "Alagafata malam, muna so kowane ɗalibi ka bayyana mana matsayin shi." Yanzu malamin zai bayyana matsayin wanda ya na kashin baya ne ko ku hadda wanda ya na ɗaya? Saboda haka duk hadisin da ka zo sai ka ce ya inganta ko bai inganta ba. Kun ji dalili na farko. Dalili na biyu, ba dukkanin hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim ne ake ce musu sahihu ba. Akwai wasu hadisai a Bukhari da Muslim wasu hasan ne. To tunda an ce ana son ka faɗi matsayin kowane hadisi ne, to kaga ku a wannan lokacin dole ka tashi kai wannan aikin. To Imam al-Baghawi ya lazimta wa kanshi duk hadisin da ya kawo sai da ya faɗi matsayin shi. To tunda ya lazimta kanshi, ashe hatta hadisan Bukhari da Muslim lallai dole ya bayyana matsayinsu, ba dan yana nuna ya ci gyaran Bukhari ko ya fi Bukhari iyawa ba. Ita wannan harka ta ilimin hadisi, jama'a, harka ce wadda ba za ka iya ta saboda ka iya Larabci ba. Lallai ilalla sai ka je ka koye ta. Kamar likitanci ne, ba zai yiwu ka je ka haɗa littattafan koyon likitanci, bayan shekara 7 kana nazari, ka fito ƙofar gidanku ka samu wani ƙaton shaguna ka buɗe kemis ko kuma ka buɗe ainihin asibiti ba. In kai haka ko za ka zama Amadun Gaya, ma'ana daga ganin ƙurji sai ka jefa wuƙa. Saboda haka ku kiyaye wannan harka ta hadisi, ko ta burge ka ko kar ka shige ta, sai ka je ka koya. Duk yadda ta burge ka, kai yanzu nan duk yadda ka ga jirgin ƙasa ya burge ka, sai ka tafi railway ka yi saɗaf ka shiga kan wani jirgi kawai a ji ka kayi ki yau za ma ka iya tashin shi. Wallahi haka muke kallon waɗanda suke karatun hadisai ga su nan a gidan rediyo ba tare da an koya musu ba. Sai ka ji mutum ya ɗauki littafi kamar Sunan Tirmidhi ko Abu Dauda, ga su nan zaka gansu a tashoshi na addinin Musulunci, sai ka ga ya sanya karatun littafi kamar Sahihi Muslim, hatta isnadin bai iya karanta ba, bai iya fassara shi ba. Shi ya ɗauka wai da Larabci ake ko kuma da zafin kai ne kawai ake yi. Wallahi sai ka sauke duk zafin kanka, sai ka sauke duk tafarfasar da kanka yake, kaje waɗanda suka iya sun koya maka. Sannan ka ne kana roƙon Allah, Allah ya baka dacewa. Sannan ka ne kana sa iyaye da 'yan uwa da malaman arziki suna ƙara maka tofi na arziki cewa Allah ya baka ikon ka fahimta. Amma wallahi harkar jama'a ba wayau ba ce. Don haka jama'ar Musulmi, in Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu gobe ƙarfe 4 daidai na la'asar, za a zo a ci gaba da wannan muƙaddima. Duk wanda zai taho to ya ci malmala biyu. Ka ce matarka ta gama tuwo gobe da wuri, ka ci tuwo ƙarfe 3, tuwon dare tun ƙarfe 3 na rana ta gama. In ka ci kuma ka ci malmala biyu ko ɗaya da rabi ko biyu ba kwata, saboda ana gama karatun nan na la'asar za a ɗan saurara ne a shakata. Ana yin sallar magariba sai kuma a sake ci gaba. To kaga sai ka ci malmala biyu, ko kuma ka zo da flask ka aje gefe guda, ko ka zo da kuɗi ga inda ake sai da dankali can a soya maka da Indomi. Ina faɗin wannan ne kalima ce ta gaskiya. Wallahi da ina da hali ni zan yi muku haka. Malamanmu muka ga suna yi, amma suna da hali. Malami a jami'ar Islamiyya, jama'a, in ya sa muku double period, in aka yi first period ko, sai zaro riyal 500. Riyal 500, naira 20,000 kenan. Sai ce, "Wane, e je ka a ɗan soyo mana kaji da Allah da shayi haka a kawo mana ajin nan." Sai a zauna a rukurkushi kaji, a sha tea, a sha juice. To sannan sai ce, "Hayya hayya," a kwakwashe robobin, sai a ci gaba da darasi. Kaga ba wanda zai ji a jika. To amma mu dry ustaz ne, sai imani, sai imani. Wallahi sai dai imanin ka kawai ba, sai kai haƙuri da mu. Ko biredi ba za mu iya baka ba, sai haƙuri. Amma wallahi jama'a, a jami'ar Islamiyya ta Madina haka suke. In ya sa muku double period sai ba ku haƙuri. In aka gama first period sai rage minti 10, sai a je a siyo kaji da juice da sauransu, a rukurkusa, a ci a ƙoshi, sannan sai ce a ci gaba da darasi. Na haka sai ka ga ana tambaya, ya alaga ta wala, yaushe za a yi double period ne? Saboda akwai kaji a cikin harkar.
Ina fata an gane. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Amma mu nan dai sai dai haƙuri jama'a, ga dai ruwa nan na borehole zaka sha, ko tanki guda ne, baka da matsala da mu. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Na'am, akwai tambayoyi da aka yi mana, insha Allah ta'ala za mu yi ƙoƙari mu shigar da su zuwa gobe don su shiga cikin kaset insha Allah. Na'am, wa yake tambaya yanzu? Na'am.
So da yawa ne a cikin Sahihu Buhari za ka tarar da babu kawai da ya bayani ba, amma da na bincika cikin wannan Fathul Bari cewa wa hiya muta'alliqatun bi babin qablahu.
Na'am. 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 Na'am.
Shine ban gane.
To, wato wani ne yake tambaya cewa so da dama idan ya duba Sahihul Bukhari, wani lokacin kawai sai ga Imam Bukhari ya ce babun kawai, kuma sai wuce, bai kawo tarjama ba. Gashi ya ce babun, sai kawo hadisi. Me ma'ana haka? Ya ce ya karanta Fathul Bari, Ibn Hajar ya ce in ka ga haka to yana da alaka da babin da ke bayan shi kenan. Wato sirrin abin shine wasu ayyukan a haka ba daga Bukhari ba ne. Ka kiyaye wannan kalmar, malam. Malami ne ya zauna yana karantar da ku, sai aka zo ƙarshen karatu, gashi ya gaji, ya rage saura hadisi ƙwaya ɗaya rak, sai ce ya gaji, ku yi haƙuri. Kun ga an tashi ba ƙarasa babin ba. To in aka zo karatu na gaba, madadin wannan malami ya tsallake wannan hadisi ko ya fara karatun shi, sai ce babun, wato wannan babin muta'allaqun, ana alakanta shi, ko muta'alliqun, yana da alaka bil babin ladhi qablahu. Wato a taƙaice ragowar babin da ya gabata ne kawai, ai baqiyatul babin ladhi sabaq, shine kawai ma'anar abu. Kuma Ibn Hajar da kanshi ya ce alimtu zalika bil istiqra, na gano haka ne saboda yawan karatun Bukhari. Su malaman hadisi jama'a, ba ko in sun sauke littafi kuma sai su aje shi ba, zai ta karantawa har ya ta gano wasu abubuwa. In yi wannan kuma sai ce bari wa littafin sharhi. Su rayuwarsu sun sadaukarwa da manzon Allah ita ne, sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Jama'a, mu ne muku fatan alheri gaba ɗaya, muke cewa sai gobe in Allah ya kai mu ƙarfe 4, amma ƙarfe 9 na safe masu karatun Sabilun Rashad, kowa ya zo da littafin shi nan ƙarfe 9 na safe za a yi gobe. Na haka gobe babu hamawiya insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.